Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau mun kawo ziyara wa Malama Fatima, wanda take ba da taimako a game da abin da ya shafi matsaloli na mata na infections da kuma gyaran jiki wa amare. To, akwai matsalolin da yake shafan mata da yawa wanda suke kokawa da shi na game da infection. To, za mu ji yaya wayannan matsaloli suke faruwa da kuma hanyoyin da ake bi domin a kare su. To, daga farko za mu ji sunanta da kuma takaitaccen tarihinta.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Fatima, Fatima Muhammad daga garin Jos da Bauchi duk gabaki ɗaya dai. Ni na samu wannan lakani ne daga wajen mamana. Allah ya mata rasuwa yanzu. Na kai shekara 10 ina yin wannan abun tun ban yi aure ba. Yanzu shekara na 2 da yin aure sha. So mu mata muna da matsala, ba mu so mu faɗa. Muna ɓoyewa. Mace ta san tana da damuwa ba ta fito ta faɗa ba. Za mu je shago muna siyan magani muna tuttusawa don mu burge mai gida, ba mu burge mai gida, muna cutan kanmu ne. Wani lokaci kuma abun nan yana cutan mai gidanmu ne. Mai gidanka yana da lafiyan shi, yana kaiwa awa 1, awa 2, awa 3. Kin je kin cuccusa abu ya zo yana wuce awannin shi, kashe mishi gaba muke yi. Mu kuma wannan abun yana zuwa ya zo ya zama mana, zai zo ya shiga ciki, ya zo ya tare mahaifa. Ka ji an ce matar shekara 1, 2, 3 za a yi aiki a mahaifa. Ba tare da mun san me ba, mu ce wai ai ciwo ba ciwo ba ne, mu muke causing wa kanmu. Ga maganinka a cikin gidanka, a ɗakinka, a gefen gadonka, za ka sallake shi ka je ka ba da 100,000, 10,000 a je a baka abin da zai cuce ka. Kamar matsalar infection da ba mu sani, yaranmu daga kama daga lokacin haihuwa, in ba a gyara yarinya mace ta yi fitsari ba a sa mata ruwa, ruwan nan kuma ba ana ce a sa ruwan sanyi ba, a'a, ruwan ɗumi ma mai zafi da yawa. Akwai cutan da su disease ɗin da za a bar shi, ya kuce ma da Hausa, ciwo dai da ake barin shi a gaba. Akwai wasu organs na gaba wanda baya so ruwan zafi, wanda yana son a bar shi, ana sa mishi keep warm. Su using su Dettol ɗin nan ma ba shi da kyau. Mace ta haihu a ɗauki Dettol ana sa ta ta zauna ta yi sit bath, ba shi da kyau. In za ki tsarki da ruwa, ki samu ruwa dai tsaka-tsaki, shi ba mai zafi ba, shi ba mai sanyi ba, lukewarm kenan. Ki yi tsarkin ki da shi. Ki samu ruwanki mai ɗumi mai tsafta, ki yi tsarkin ki da shi. Yawan shan ruwa ma yana da amfani ga ƴa mace. Da safe kin tashi ki sha ruwa. Ki samu ruwa ki sha kai ruwa ma yana da lafiya, ba mace ba har namiji ma yana da lafiya, yana da amfani a jikin mutum. Sannan kuma in mace tana jin ƙaiƙayi, alamomin infection kala-kala ne. Bari in fara da kala guda uku. Na ɗaya akwai ƙaiƙayi, akwai discharge. Akwai discharge kuma discharge ɗin nan ya kasu daban-daban. Akwai normal discharge wanda yake zuwa a farkon wata kamun mace ta ga al'ada. Akwai kuma na bayan mace ta ga al'ada. Shi wannan za ki ga nashi ya yi wani farin, ba dai pure fari ba. Akwai kuma wanda in ya ƙare za ki gan shi pure fari, alamun ta gama. Mahaifa ya yi zauna daidai da zai iya ɗaukan ciki ko kuma dai haka dai normal, mahaifa yana normal. Akwai kuma discharge da zai zo guda-guda yana wari. To shi ne na infection. Wanda ke karan kanki, wasu matan kaga sun zauna wuri ya jiƙe sai su ce wai ni'ima ne musu yawa. Ba ni'ima ba ne, ciwo ne kike yawo da shi a jikinki. Wani kuma za ki ga gabanki yana miki ƙaiƙayi, ƙaiƙayi mai daɗi. Za ki sosa abinki ki ji daɗinki, amma fa kina sosa wahala ne. Saboda ƙuraje ne za su fito miki cikin gabanki. Wata kuma za ki ga in na mai gidanta ya sadu da ita za ta ji zafi, za ta dinga kuka, za ta ce wai wani lokaci ma ta ji ita sha'awan ma ya fita mata a rai. To infection ya ja ruwan gaba, ya ja miki ni'ima, baki da komai. Kin je an baki tube, kin zo kina shafawa, an baki pain relief kina shafawa, an ce ki sha Flagyl yana kashewa. Duk wa'innan ba maganin asibiti normally bai kashe infection. Abun da na sani shine in kina da infection an miki operation, akan iya kankarewa. To shi infection in kin ma magance shi, in baki gyara muhallinki ba zai ƙara dawowa. In kuna ku biyu ne mata a wajen mai gidanki, kin je kin kashe infection a jikinki ke kaɗai, baki kashe ba saboda zai sadu da ke, zai je sadu da ita. Kuma abin da zai je da ita zai yi da ke.
To kin gani baki ba. Dole in za ku magance infection, a yi da mai gida, a yi da uwar gida, a yi da ke. Ku zo dukan ku uku a magance matsalar nan, in ma ga wurin ki ya zo ko daga wurinta. So kar ki tsaya wai kina da shi, yar uwa, ki dinga ɓoyewa. Ba abun ɓoyewa ba ne. Na san matan ta kai shekara 40 da infection. In infection yayi yawa, yana zuwa ya taɓa kidney. In infection yayi yawa, yana zuwa ya zama cancer of the womb. Duk wa'annan infection ne. Infection mugun ciwo ne, is a small disease, but disease ɗin da in ya riga ya kama mace, in ba a yi da gaske ba, to fa rayuwanta da ita da jaka duk ɗaya suke. Don ba namijin zai zo ya kusanci matan shi yana jin wari, ke ki shiga ƙawayenki kina sa hannu ta hijabi ko cikin zani kina wannan, wani zai je kin saci abu ne ko wani abu. In mace tana da wannan, in ma baki da shi, ga dai abu dai naka a gidanka. Wannan kukan dai, kuka dai da kika sani, kuka wanda yara suke sha ɗin nan fari, in ka same shi ka jiƙa shi kana sha, yana wanke urinary tract infection, yana wanke gaba tas. Duk wani abu ma da kika sani na germs. Akwai kal tuffa ɗin nan, brown vinegar. In kika using kal tuffa one cup, murfin shi kenan, murfin kwalban guda ɗaya, za ki yi tsarki da shi yau da ruwan ɗumi, zai iya riƙe ki na sati ɗaya. Wannan ba sauƙi gare mu ba mata. Nan gashi kuka nan, in kina son ki yi ƙarin maganin ni'ima, shi ma kukan miya za ki yi amfani da shi. Lalle nan, in kina fama da infection, wannan abin ya faru da ƙawana. Infection ya kai to an extent da mai gidanta ya ƙaurace mata, baya bin mata amma baya binta kuma. Tana wari, ta je asibiti kala-kala, ta yi ina, duk abu bai yi amfani ba. Lokacin Allah ya jiƙa mamana tana da rai, ta ce mata ta samu kuka, sorry, lalle mai kyau, pure lalle wanda ba a sa mishi wannan kala da ake sawa ya yi ja a jikin mutum. Pure lalle za ki samu, ki samu ko samiranki mai kyau ko tukunya wanda kisan dai ba za ki yi amfanin miya da shi ba saboda gudun yaji. In kika samu tukunyanki mai kyau, ki samu ruwa mai kyau ki zuba a ciki, ki samu lallenki kofi ɗaya ki zuba a ciki, ki samu ruwa moɗa biyu ki juye a ciki, sai ki basa shi a wuta ya tafasa, ya tafasa. In ya kai tendency da za ki gane ya nuna, za ki ji ƙanshin lallen yana fitowa. In ke matan aure ne, to ki tabbatar za ki yi shi in mai gidanki baya nan. In kuma babu kunya tsakanin ke da mai gidanki, za ki yi shi. Wani kuma zai ga kaman kina yi mishi asiri ne. To in mai gida ya fita, kin gama aikin ki, baki da yara, in kina da su ma kin tura su school, sai ki juye shi. In kika juye shi a roba, bucket kenan, ki samu bargonki ko zanin gado, abu dai da zai rufe ki wanda iska ba zai shigo ba. Sai ki tuɓe tsirara haihuwan uwarki, sai ki zauna a saman bokatin. Ba fa a cikin ruwan ba, uwar gida, kar ki ƙone ki ce ni na ƙona ki. Ki zauna a saman bokatin, ki samu ko da bulugari ne ko sanda ko wani abu, kina juya ruwan tafasasshen ruwan lallen nan. Dama da kika sauke, sai ki raba biyu, ki bar rabi, ki ɗauki rabi. Kina juyawa, tararin yana shiga kanki, yana da zafi amma ki daure kina yi, yana shiga ta gabanki, kina yi har sai kin ji ruwan ya daina fitar da tarari. In ya daina, sai ki shiga toilet. In toilet ɗinki a cikin ɗaki yake, to sauƙi. In ma a waje yake, ki ɗaura zanin, ki sa hijabi, ki juye a baf. Ki shiga ki zauna, ki ta goga jikinki a jiki, ki ta goga cikinki. Kina zaune daga ciki kina ɗan motsi a cikin ruwan. Ki yi shi for like 15 to 30 minutes. Sai ki sa hannu a gabanki ki wanke, za ki ji wani yauƙi yauƙi yana fita. Kina wanke shi, kina wanke shi, kina wanke shi. In kika gama ya fita tas, wannan da kika rage sauran, in kuma baki ƙyaman jikinki, za ki iya amfani da sauran wanda kika zauna a kai. Sai ki wanke jikinki gabaki ɗaya. Shi lalle da kika gani yana kashe dandruff. Za ki iya ki ɗibi ruwan ki shafa a kanki. In kika yi shi haka, ‘yar uwana, for 7 days ba fashi, insha Allahu wallahi infection kin rabu da shi kenan.
Har abada in dai kika yi haka. Kuma kar ki ce kina curing infection kuma baki curing inner wears ɗin su pant. Wata wallahi in ta sa pant sai yayi one week. Pant zai fita hayyacin shi, sai ki rasa wani irin duk tsadan shi, in kika gani sai kin ji baƙin ciki. Ana so aƙalla mace ta canza pant su uku a rana. Ni kamar ni haka, kun gani haka, ban cika sa pant ba, gara in sa wando. Wata za ta je ta yi fitsari tana Allah Allah ta fito. Za ki kama hanya wuf kin fita daga bayan gida. Baki bari ya tsantsame ba, shi sa baturai kikin suke barin tissue. Ana ɗaukan tissue kamar ba abu mai kyau ba. In ki fitsari, samu tissue ki goge ko tsumma fari mai kyau. Ki goge gabanki, sai ki maida pant ɗinki. Ya ɗan daɗe ki cire shi. Ki ɗauko wani ki sa. To shi ma haka ne, in kina kan curing wannan abun pants ɗinki, wata bata da arzikin siyan wani sababbi. Yanayin yadda kuɗi yake yanzu. In kika samu toka, toka dai na murhu, ki jiƙa shi ya kwana. In kika jiƙa tokan ya kwana, ruwan tokan sai ki tara, sai ki ɗauko pants ɗinki, sai ki saka su duka a ciki. Su kwana, in suka kwana sai ki tafasa ruwa, ki ɗauki clean ɗinki ki sa. In baki da clean, ki siyo ko da duk wani detergent da kika sani, sai ki saka. Kina wanke pants ɗin daga ruwan tokan kina sawa a wannan ruwan, kina wankewa kina sawa. In kika gama, kika wanke shi a ruwan ɗumin, ki shanya shi a rana ya bushe ya bushe, ki ɗauko ki zo ki sa iron ki goge shi. Kin ga dai duk inda cuta yake, shi wannan da kika gan shi ruwan toka Dettol ne. Ruwan toka yana da amfani, toka ma in ki sa a ciwo yana kashewa. In kika goge ki killace wani guri, akwai turare, in baki da turaren gaba, ga almiskin.
Kibla FM.
Ki shafa a tsakiyan wajen pant ɗinki kamin ki sa. Almiskin ma yana da magani sosai, yana kashe ciwon gaba, sannan kuma yana kashe infection shi ma. Kuma bayan nan yana ɗauke warin gaba, sannan yana kare mu daga sharrin aljanu. Uwar gida, bayan kin yi wannan, in dan kina so ki yi wa ‘yarki mace, matar wanda za a yi mata aure, za ki iya ki samu gabaruwa, ki samu garlic, tafarnuwa ake ce mishi ko? Ki samu turmeric, shi kan ban san sunan shi da Hausa ba. Ki samu turmeric, ki samu kanumfari,
Kibla FM.
ki ɓare shi, ki jiƙa ya kwana, ki dinga sha, ko ke ko ‘yarki za ki dinga sha. Shi ma yana cire cutan gaba, sannan yana cika naman gaba, yana ƙara ni'ima. Shi kam kanumfari shi kaɗan shi ma in kika jiƙa shi da ruwa mai kyau a gora ko na faro ko na swan, kika jiƙa shi kina shan shi sau uku a rana, yana kawo ni'ima. Kuma yana kanumfari yana yin komai ma. In na tsaya lissafin maganin da kanumfari yake sai mu kwana mu yini yana yi. Nan in kika samu ganyen tumfafiya, in dai za a aurar da mace ne, in kika samu ganyen tumfafiya, kai ba mace ba ma mai aure ba, ke ma da kike gidan mijinki, ai ke ma yarinya ne, ko shekaran ki 100 ne, mijinki yarinya kike mishi. Ki samu ganyen tumfafiya guda bakwai, ki samu kaskonki ki sa a wuta, kar ki ɗora shi akan wutan, ki sa a ɗan saman wutan. Zafin wutan yana evaporating a jikin wannan ganyen tumfafiyan. In yayi zafi sai ki ɗauka ki samu shea butter, man kaɗe kenan ko, ki shafa shi. In kika shafa sai ki sa a gabanki. In yarinya za ki yi wa budurwa, ta saka shi a gabanta, a miƙa mata ta saka, in yayi sanyi, kamun yayi sanyi na wani na wuta, in kika yi shi haka, in ta gama, shi ma yana kashe infection. In kika gama da wannan, in kina yin shi, ana ce gabaruwa yana kashe maganin, yana kashe ƙaiƙayin gaba, gabaruwa seed bath baya kashe maganin wannan. Lallen nan ko a iya ƙafa kika yi shi a tafin ƙafanki, yana shigan ƙashi, yana shigan gaban mace. So lalle yana da matuƙar amfani. Lalle yana da matuƙar amfani, duk da babu lokaci, amma ina son na ɗan ba da wani sabon shawari akan mu mata da again. Dan Allah mata, a daina yawan zuwa siyan su magani a wannan shaguna, a daina.
In ana so a yi ƙarin ni'ima, yana nan a gida. Kin ga kunun ayan nan ma yana da amfani. Namijin goro ma yana maganin sanyi. Ki samu namijin goro da zuma da citta. Ki kankare namijin goro, ki kankare cittanki, ki haɗa, ki ɗauki zuma ki kwaɓa, a dinga sha dai safe, rana, dare. In Allah ya yarda, sanyi, basir, Allah zai kare ka daga shi. Sannan in ana son a yi wa mace maganin mata budurwa, a samu me kuke kiran moringa da Hausa? Zogale. In aka samu zogale, a samu kayan miya, tumatur, a dafa shi. Sannan kuma in ana son a yi, in akwai halin a siya nama, a siya mata naman ta a dafa. In aka mata kamar ruwan romo, ta sha farfesunta, ana mata haka tana sha. A samu pure nono, pure asalin madaran nono, a wanke ta da shi tas, a mata na kwana 7. Insha Allahu yarinya duk kaushin jikinta, duk muninta, amarya dama ba ta muni, jikinta zai pure. A dinga yawaita bata abu masu ƙara lafiyan jiki. Yawan cin fruit ɗanye yana ɓata mabal ɗin mace. Ba wai na ce in za a ci fruit a tafasa shi ba, a'a. In kika samu fruit ɗinki kika yi kaman juice shi, a yi blending kika haɗa shi, ya zama kaman kin girka shi kenan. Kina shan shi. Shi ma yana ƙara ni'ima a ƴa mace. Gabaruwan nan in ana ɗan zama a cikin shi, shi ma yana wannan na gaba. Shi ana jiƙa sa ma ana sha, yana maganin ulcer, sannan yana ƙara taimakon mu mata. Yana ciko da naman gaba, yana wannan. Amma ana zuwa a siyo wannan, ana cutar mai gida. A je a ce muku wai ku samu ƙwan tattabara, me wannan wanda ake cewa wai dafin kazan nan da ake yi ana ba mata. Wallahi ni'imanta na shekara 5, 10 ake tattaro shi a yi a rana ɗaya. Kuma in daren nan ya wuce, ya wuce fa kenan, sai ki dawo square one, kin dinga cin kazan kenan. In kina da hali kin ci na farko, kin dinga ci. Shi kuma namiji, akwai wani abu a gaban namiji wanda in ana yawan sa shi yana jan feelings ba tare da ya so shi ba. Ana ja mishi sha'awan shi yana matsowa kusa. Wallahi zai zo wani lokaci ma gaban yana ƙanƙancewa, duk sharrin magani ne. Ko kuma ku ga sperm yana fitowa fari, with time za ku ga yana tsinkewa, har za ki zo ki ga wani nashi ya dawo fari sol kamar an wanke ruwan kuɓewa, sai dai ta yauƙi. Don Allah mata mu kiyaye infection dai yana da mummunan hatsari a jikinmu. A dinga yawaita tsafta, a dinga kare gaba don Allah.
To Malama Fatima, mun ji jawabi, mun gode. Kafin mu zo ga tambayar mu na ƙarshe shine, a taƙaice wasu hanyoyi, duk da dai kin ɗan lissafa, amma a taƙaice wasu hanyoyi ne za su bi mata, 'yan uwanmu mata, domin kare kai daga wannan infection, abubuwan da za su bi don su kare kansu daga kamuwa daga wannan infection ɗin?
To, abu dai da za a bi ba masu wahala ba ne. Na ɗaya, kin ga bayan gida, in kina gidan haya ne, a samu lokaci inda mata a gidan, a dinga ajiye abubuwan wanke bayan gida. Ba kowa bace za ta iya samun ta sai su Dettol, su meye, su Harpic tana wanke bayan gida. Shi tokan nan shi ma dai in kika zuba toka a bayan gida, ko irin na zamani ko na gida, in kika zuba mishi toka, ki bashi mintuna, ki zo da ruwan ɗumi ki wanke shi, zai kashe miki abu. Za ki iya ma ki jiƙa shi, shi ma ruwan ki ajiye a gefe. In mutum ya fitsari ya gama ya watsa, saboda menene? Duk dan saboda ya kare mu ne. Sannan abu na biyu shine yawan zama a waje mai sanyi. Shan ruwan sanyi ba shi da kyau. Shan ruwan sanyi, zama a ƙasa, zama a ƙarƙashin fanka, duk wa'innan abun yana jawo sanyi, yana kawo bushewan gaba. Kuma bushewan gaba ba abin da baya yi. Gaba ya zama kaman soson waya, ko kuma ki ga gaban mace ya zama tamkar bagen tumatir. Duk sanyi ne wannan. Sannan don Allah maganan nan dai na pant. Wata ma brassiere ta yana zama abin tsoro a gan shi a jama'a. Abun nan na ciki dukansu a dinga tsatsaftace shi.
In Allah ya ƙara haɗa mu gaba, zan yi jawabai akan matsalan ƙarin nono da kuma dai sauransu. Amma don Allah mata, a dinga dai gyara muhalli.
To Malama Fatima, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan takaitaccen bayani din. To daga ƙarshe, ta wani hanya idan ana so a same ki, ta wani hanya ne da a same ki? Wato masu neman taimako, ta wani hanya da su bi don su same ki?
To, wayanda suke kusa kamar 'yan Bauchi, ina zama a Kwallameji, 'yan Jos kuma ina Daɗin Kowa. Sannan kuma in masu buƙatan WhatsApp number na, za su iya kira na a kama haka 081 49 24 299. Ga masu son su samu number WhatsApp ina, na ƙara faɗa, 081 49 24 7299. Allah ya sada mu da alheri.
To insha Allah mun zo ƙarshen tattaunawa da Fatima Muhammad wanda take garin Jos, mai taimakawa mata a harkan da ya shafi infection da kuma amare. Muna godiya wa masu sauraron mu a wannan tasha na Kifla FM. Sai lokaci na gaba insha Allah za mu ci gaba. Ta dai faɗi numban wayanta da za a same ta ga masu neman taimako da ƙarin bayani. Salam.